'Yan Najeriya na kewar Buhari saboda azabar da suka fuskanta a hannun Tinubu, inji Amaechi. Tsohon ministan sufuri, Rotimi Amaechi, ya ce wahalar rayuwa a ƙarƙashin Shugaba Bola Tinubu ta yi tsanani matuƙa, har wasu 'yan Najeriya sun fara kewar gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari. Amaechi ya bayyana haka a Abuja, ya ce tashin farashi ya kai ƙololuwa, mutane ba sa iya siyan abinci, komai ya lalace. Amaechi, wanda ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC, ya ce bai taɓa ganin Tinubu a matsayin wanda ya dace da shugabanci ba. Amaechi ya soki faɗuwar darajar Naira, ya ce dalar Amurka tana kusan Naira 460 a lokacin Buhari, yanzu kuma ta kai Naira 1,580. Ya ce sauya gwamnati kaɗai ba zai wadatar ba, ya kuma buƙaci a samar da sabuwar tafiyar da jama'a za su jagoranta. Haka zalika, tsohon Attorney Janar Abubakar Malami shi ma ya fice daga APC. Dukansu sun koma jam'iyyar adawa ta African Democracy Congress (ADC), yayin da jam'iyyar ke shirin tsayawa takara a zaɓen 2027.